My Enemy, maƙiyina, kashi na 58. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. A shirin da ya gabata mun dakata ne daidai inda idan kuma baki yarda da kaddara ba, to imaninki bata cika ba. Domin cikar imani shine ka yarda da kaddara mai kyau ko akasin haka. A shirin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Ummi, ina so ki sani fa gidan wani zaki je kuma tafiya mai nisa ce. Ba tare za ku zauna ba, yanzu baki sani ba shin za ku ƙara haɗuwa ne ko kuma ba za ku ƙara ganin juna ba. Ita fa mutuwa ba ta sallama, babu kyau ki tafi gidan miji kina mai jin haushin wani a cikin ranki. Pinky da Ruki sun aikata laifi kuma sun nemi yafiyar wanda ma suka yi wa laifi, daga Dota har Roshan da Abba duk sun nemi yafiyarsu kuma ma an yafe musu. Yanzu Razin suke jira, duk lokacin da ya dawo shi ma za su nemi yafiyarsa akan abin da suka saka shi ya aikata ba a son ran shi ba. Don haka ke ma Ummi ina so a yanzun nan ki ba wa Dota haƙuri ku rabu lafiya da juna. Baiwar Allah ita ma tana zaune hawaye sai gangaro mata yake, ita ma Ummi zub da hawayen kawai take tana wasa da yatsuwanta. Ga Pinky da Ruki su ma yanda suke kuka domin duk su suka jawo komai ya faru. Ummi jinjina kai ta yi tare da faɗin, shikenan anti, insha Allah komai ya riga da ya wuce. Anti Yolash ta ce, masha Allah, yanzu ki mata magana. Ummi tashi ta yi ta koma gefen baiwar Allah ta zauna tare da riƙo hannuwanta tana faɗin, anti Dota, don Allah ki haƙuri a bisa abin da yake faruwa. Na yi miki mummunar fahimta. Gaba ɗaya idanuwa na sun riga da su rufe tare da kunnuwana. Na kasa tantance baƙi da kuma fari. Duk da bidiyo da na kalla na ga babu laifi, ba ku yi laifin komai ba, amma shaiɗan bai daina cusa min ƙiyayyarki a cikin zuciyata ba. Na faɗa miki maganganu marasa daɗi kuma duk kin jure, don Allah ki yafe min duk abin da na aikata miki. Ki yi haƙuri komai ya wuce. Mu koma kamar yadda muke a baya. Ni a wurina Roshan da Razin duk abu ɗaya ne a wurina. I'm sorry please. Don Allah na roƙe ki, kin ji? Baiwar Allah tana kuka babu bakin magana, sai hannu ta saka ta rungumi Ummi a jikinta. Ita ma Ummi hannu ta saka ta rungumo ta tana ta kuka. Ɗagowa ta suna kallon juna. Baiwar Allah ta ce, babu komai, na yafe miki, ni ma ina so ki yafe min duk abun da na yi miki. Ummi ta ce, ai ke babu abun da kika taɓa yi mini, kina da kyakkyawar zuciya. Ummi ta kai idanuwanta akan tumbin cikin jikin baiwar Allah sannan ta ɗora hannuwanta akai, gashi yanda ya girma sosai. Ummi rufe idanuwa ta yi, lips ɗinta na motsi, hannunta a cikin cikin jikin baiwar Allah. Ko in ce a jikin cikin baiwar Allah tana ta yi mata addu'a. Bayan sun gama sai ga Pinky da Ruki su ma sun matso kusa da baiwar Allah suna faɗin, Anti Dota, don Allah muna mai ƙara neman yafiyar ki akan wannan mummuna abu da muka yi miki. Baiwar Allah share hawaye ta yi tare da faɗin, haba dai, ai mun daɗe da wuce wannan layin, yanzu bana da damuwa da kowa a cikin ku sai ‘yar amana. Anti Yolas ta ce, ita wannan ai ‘yar juju ce, yanda ka san mai aljanu haka take. Ta nuna tana son Razin kuma yau ga yanayinta da aka ganta ita da Roshan a wurin taro. Amma kar ki damu, zan san yadda ma za a yi na shawo kanta, dole ta haƙura ita ma. ‘Yar banzan yarinya ga ƙanƙantar shekaru sai shegen iya shege. Duk murmushi suka yi domin dai sun san cewa ita antin nasu ba ta jira, duk abin da aka yi za ta ma hukunci. Baiwar Allah ta kalli Pinky da Ruki ta ce, me yake me to kuke kuka? Ku matso ku ji. Duk rungumar su suka yi. Ita ma Ummi rungumar baiwar Allah ta yi, duk suka haɗe kawunansu a wuri ɗaya suna rarrashin junansu. Anti Yolas ganin hakan ya sa ta sau murmushi tare da ficewa daga ɗakin domin yau babu alamar kowa zai kwanta ya bacci. ‘Yar amana kuwa tuntuni ta isa faɗin Roshan ta fara buga musu gate. Sai da ta ɗan juma kafin nan ta ji motsin mutum an zo domin a buɗe mata ƙofa. Ramlat ce ta buɗe cike da mamaki take bin Rima da kallo. Sai kallonta take ta yi daga sama har ƙasa ta ce, ke kuma fa a wannan daren? Rima ta ce, ina son ganin yayana. Ramlat ta ce, me zai zauna yayi har zuwa wannan lokacin bai bacci ba? Rima ganin ba za ta iya juran yin magana ba yasa ta ratsa ta gefen Ramlat ta wuce ciki. Cike da mamaki Ramlat ta bi bayanta da kallo, daga baya ita ma ta shiga ciki. Ganin bata ga Rima a falo ba yasa ta faɗi, to ina ta je kuma? Zuciyarta na harbawa ta nufi bedroom ɗinsu tana sanye da sleeping dress, tana shiga ta tarar da Rima kwance a gefen Roshan wanda ya juma da yin bacci ma. A fusace Ramlat ta ƙarasa shigowa ciki tare da faɗin, ke ba kya da hankali ne? Akan gadonmu na aure zaki zo kina yin saƙe-saƙe da ke ke ba ƙaramar yarinya ba. Ki zo ki saƙe-saƙe da ke ba ƙaramar yarinya ba. Kina nan jibgegiya da ke. Rima cikin lumshe idanuwa, wacce ma ba bacci ne take yi ba, ko kuma in ce tana ƙoƙarin nuna alamar wai a haka za ta yi bacci. Ko in ce bacci yana ƙoƙarin ɗaukar ta. Ko kuma in ce tana nuna dai kawai katsam a nan za ta kwana. Ramla ta ce, "Amma ba a cikin ɗakin nan ba ko?" Rima gira a haɗe ta ce, "Ke ni fa kin takura min, shin a ina zan kwana wanda ya wuce nan? A ɗakin nan zan kwana. Ai kuwa yau da Roshan na yi niyyar kwana a ɗakin nan, kuma a nan zan kwana." Ƙirjin Ramlat ne ya wani bugawa da ƙarfi jin abin da yarinyar nan ta faɗa, domin al'amarin Rima ya fara bata tsoro. Roshan jin surutu ya sa shi buɗe idanuwansa tare da faɗin, "Me yake faruwa ne?" Ramlat tana tsaye ta ce, "Ga ta nan a kusa da kai. Ban sani ba ko yau an haɗa aurenka da ita an yi ne, oho." Roshan kallon inda take a kwance ya ce, "Ƙanwata, ya aka yi ne?" Rima tashi zaune ta tana tura baki ta ce, "Na zo ana korata shikenan. Dama kwana na zo taya ku, amma matarka shine take faɗa min maganganu ko?" Shi ma tashi zaune yana binta da kallo ya ce, "Yi haƙuri ƙanwata, kwanta ke baccinki." Tana turo baki ta koma ta kwanta. Shi kuma tashi ya yi riƙo hannun Ramlat suna shirin barin ɗakin. Rima ta ɗago tana ta zauna tana faɗin, "Iye, tafiya za ku yi ku bar ni kaɗai kenan. Wallahi duk yanda kuka je sai na bi ku." Ta ƙarasa magana tana shirin tashi. Roshan ya ce, "Kin ga, kwanta, za mu dawo to." Ya kalli Ramlat ya ce, "Ku je ku kwanta tare, ni zan kwanta akan doguwar kujerar nan." Ramlat fuska a ɗaure shi sai fushi take yi, tana kumbura tana kumbura kamar za ta fashe. Ji take kamar ma ta rufe Rima da duka. Haka ta hau kan gado ta kwanta tare da jan mayafi ta rufe kanta, ga kuma Rima a gefenta, ita ma ta ja mayafi a kanta domin dai bacci take ji. Roshan kuwa kashe hasken ɗakin yayi zai bar musu ɗakin, ya ji Rima tana cewa, "Yaya na, ka ce akan doguwar kujera zaka kwanta, yanzu ina zaka je?" Roshan ya ce, "Zan koma other room ne, na je can na kwanta ni ma akan gado." Rima tana cikin mayafi ta ce, "To tunda dai akan gado kake son kwanciya, ka zo nan ka kwanta a tsakiyar mu." Roshan zaro idanuwa waje yana kallon ta yanda ta bi take yin magana. Girgiza kai yayi sannan ya ce, "Shikenan, zan kwanta akan doguwar kujerar, ba damuwa." Ya rufe ɗakin ya zo ya bi kan kujerar ɗakin ya kwanta. Su suna kan gado, shi kuma yana kan kujerar da yake a ɗakin dogo, har ma bacci ya ɗauke su. Sai Ramlat ce ta rage idanuwanta a buɗe, sai faman kuka take. Ta daɗe ba ta yi bacci ba tana kuka, ita ma daga baya dai kawai bacci ya ɗauke ta. A haka har sallar asuba Rima ta hana su sakat, tana nan a tare da su, ta ƙi ta bar su. Washe garin wannan rana duk a dining suka zazzauna za su yi breakfast su uku, Roshan da Ramlat da kuma Rima wacce ta yi musu ƙarfa-ƙarfa a dole ita za ta zauna da su. Roshan ne da Rima kawai dai masu hira, amma ita Ramlat takaici kamar ta hallaka kanta, sai faman hararar Rima take. Roshan ne ya ɗago ya ga yadda take ta mata kallon banza. Tsayawa kallon ta daga bisani dai ce, "Me hakan yake nufi?" Juyawa ta tana kallon sa fuska a ɗaure tana turo baki ta ce, "Cin fuskar ne yayi yawa, ba zan iya jura ba." Rima ce ta juyo ita ma tana kallon ta cikin rashin fahimta, sannan ta kai idanuwanta akan Roshan tana son sanin abin da take nufi. Roshan ne ya ce, "Idan kin yi haƙuri, saura kwana nawa ne ya rage? Ba na son yawan complain fa." A fusace Ramlat ta miƙe tsaye tana faɗin, "Ai dole ka ce haka saboda ni ba komai bace a wurinka. Dama na san ba so na kake ba, dole ce ta saka aure ni. To ba zan iya ba. Idan ana son na ci gaba da zama a gidan nan, to sai dai a ja mata kunne akan shiga tsakanin ma'aurata da take. Ita mahaukaciya ce ko jahila ko jahilci hauka ne? Ina ga bata je Islamiyya ba, shi yasa jahilci da rashin tarbiyya yayi mata yawa." Bata ƙarasa ba ta ji Roshan ya darara mata tsawa tare da miƙewa tsaye a fusace yana nuna mata yatsa tare da faɗin, "Ya isa haka. Idan ita jahila ce, kina nufin ki ce duk har da mu ma duka jahilai ne? Haka ne, tunda dai tsatson mu ce. Ina so na yi miki warning akan wannan kishin nan naki." Cikin ɓacin rai Ramlat ta ce, "Dakata yaya Roshan, me kake nufi ne? Kana nufin ka ce ba zan yi kishi akan ka ba ko me? Gaskiya ni ina kishi a kanka ne saboda tsananin son da nake yi maka. Kai kuma san ma bana gaban ka, ballantana ma kai kishi da ni. Amma ita baiwar Allah da kake masifar son ta, ai kana kishi da ita tunda har kuka kai cir da idanuwanka na gani." Wani irin kallon takaici yake yi mata cikin fushi ya ce, "Idan kin ga za ki iya zama da ni a haka, to sai ki cire wannan kishin nan naki. Idan kuma ba za ki iya ba, shikenan, ga nan hanya, ni ba zan yi miki dole ba."
Ya ƙarasa magana yana nuna mata hanyar waje daidai lokacin da idanuwansa ya sauka kan baiwar Allah wacce take tsaye a bakin ƙofar falo, tana tsaye ta zuba musu ido tana kallon ikon Allah. Daga nan Roshan bai ƙara furta ko da kalma ɗaya ba, idanuwansa akan baiwar Allah. Ganin haka yasa Ramlat juyawa tana kallon bakin ƙofa, fuska duk ya biya jakale da hawaye. Kirjinta ne wani kalan bugawa da ƙarfin gaske. Rima wacce take zaune cikin izza ko ɗagowa ta kalle su ma bata yi ba, sai ma ci gaba da yin breakfast ɗinta kawai take yi, tana jin faɗan su amma ko uffan. Baiwar Allah ƙarasa shigowa ciki ta yi, ta zo ta tsaya a gaban su, idanuwanta akan Roshan tana son isar da saƙo. Ramlat ta yi saurin katse ta da cewa, "Ke me yasa kanku baya ja ne? Anya ƙwaƙwalwarku ba na kifaye ba ne ba, especially ma ke mara zuciya. Mutum ya ce baya yin ki amma sai ƙoƙarin cusa kanki kike. Yanzu har ta kai kina shigo mun ɗaki babu excuse. Idan kika tarar da mu a cikin wani yanayi fa?" Baiwar Allah goya hannayenta ta yi akan ƙirji tana kallon ta tace, "Yanayi kam ai na riga da na riske ku a ciki, sannan kun ci sa'a tunda a iya falo na tsaya, ban ce zan taya ku kwana a ɗaki ɗaya ba." Ramlat gaba ɗaya ta gama ƙuluwa ta ce, "To ina so ki fita daga shirgin mijina domin baya hulɗa da ƙazamai masu aikata alfasha. Sai ki je ki nemi uban cikinki, ku je can ku ci gaba daga inda kuka tsaya." Roshan idanuwan sai saukar akan Ramlat jin abin da ta furta babu kunya. Kasa cewa komai domin dai shi bai cika son hayaniya sosai ba. Yanzu zai iya jawa kansa ciwon da zai zame mishi masifa. Baiwar Allah tana shirin zub da hawaye ta yi saurin kawar da fuska tana ƙoƙarin matse hawayen ta, murmushin yaƙe kawai ta yi tana kallon Ramlat ta ce, "Kar fa ki manta har yanzu akwai igiyar aure na da Roshan." Ramlat kwashewa ta yi da dariya tare da faɗin, "Rabuwar aure kuwa na nawa, tunda dai a gaban kowa ya yi sakin." Baiwar Allah cizon lips ɗinta kawai na ƙasa ta yi ta ce, "Kin taɓa jin an yi saki da ciki? Roshan ya sake ni amma ban saku ba har sai na haifi ɗa da ke cikin jikina. Kin ga kuwa har yanzu a mazaunin mijina yake." Ramlat ta ce, "Ai dai za ki haihu ko? To ki haihu ki ga in auren zai zauna, tunda dai na tabbata ba zai taɓa maida ki a ɗakin shi ba." Ramlat ta ƙarasa magana tana ɗaga mata gira ɗaya. Roshan ne ya katse su da cewa, "Ku dakata mun da wannan shirmen naku." Ramlat ta maida idanuwanta akan Roshan tana faɗin, "Ta ya zan dakata? Wallahi yau sai an faɗa mun matsayina a cikin gidan nan. Idan har ina matsayin matarka ce ta sunna, to ina so daga yau ka jawa waɗannan masu zuciyoyin kare kunne, kada su sake zuwa inda nake." Roshan kallon ta ya cike da mamaki. "To Fatima Bintu mahaifiyata kenan. Naji, zan bi zaɓinki." Ramlat tana turo baki ta ce, "Ni dai kan ka zaɓa, idan su ko ni za ka zaɓa, to ina son sani yanzu. Idan kuma haukarsu suka ci gaba, to ina so ka yi mana iyaka da su, domin dai ni ba zan iya bari suna yi min abin da suka ga dama ba. Ita wannan yarinyar saboda ta raina min wayo da rashin mutunci har da kwana mun akan gado, to wallahi ba zan iya ba." Roshan cikin ɓacin rai ya kalli Rima sannan ya ce, "Rima." Rima ta maida idanuwanta a kansa, gaba ɗaya Ramlat ta gama kular da ita. Haka zuciyarta take ta hargutsawa sosai, ita ma kallonsa take. Ya ce, "Taso ki zauna a nan." Rima tashi ta yi babu musu ta je gabansa tana hararan Ramlat. Ita ma Ramlat ɗin wani irin harara take wurga mata. Roshan ya riƙo haɓarta suna kallon juna ya ce, "Rima, kina so na? Za ki aure ni?" Ramlat a zabure ta ja da baya tana zaro ido waje cike da mamaki take bin su da kallo, tunin idanuwanta har sun cicciko da ƙwalla. Bayar Allah ko idanuwanta akan Ramlat tana sakin murmushi ganin halin da ta shiga lokaci kankani. Ita ko kaɗan bata damu ba domin ta san hakan zai faru. Shi kuwa Roshan idanuwansa a kansu, idan ya kalli Ramlat sai ya juyar da idanuwansa akan baiwar Allah domin a tunaninsa hakan shi zai kawo maslaha a tsakaninsu. Kuma tun yanzu Ramlat ta fara nuna kishinta akan Rima, shi yasa ya haka domin dai ta yi kishin da gaske. Sannan bugu da ƙarin cin mutuncinta da ta yi a gabansa har ma tana kiransa da cin mutuncinta da ta yi a gabansa har ma tana kiranta da jahila. Rima kuwa idanuwanta akan Roshan ta kasa furta komai. Ƙara mai da idanuwansa a kanta still dai ya ce, "Ko dai ba kya sona?" Rima murmushi ta yi sannan ta ce, "Ina son ka sosai yayana." Ta ƙarasa magana tana kallon Ramlat domin dai ta ƙara ƙuntata mata. Shi ma murmushi ya sakar mata cikin jin kunya ta rufe fuskarta tare da juyawa da gudu ta nufi hanyar fita daga falon gabaki ɗaya. Roshan mai da kallon sa ya akan Ramlat sannan ya ce, "Ina so ki sani cewa ita ɗin ‘yar uwata ce, jinin jikina.
Ba kowane irin furuci zan juri ji ana gaya mata ba. Kina jifanta da munanan kalamai saboda sakarci irin naki kuma a gabana. To zan aure ta sai kuma na ga me zaki. Sannan ke baki isa ki bani umarni ba. Ki tsaya a iya matsayinki, idan kuma ba haka ba za mu fuskanci rashin jituwa tsakaninmu. Sannan ya juya da kallonsa akan baiwar Allah ya ci gaba da cewa, ke kuma last warning da zan yi miki na ƙarshe shine kada ki sake nuna cewa ni mijinki ne. Ki tsaya a inda kike a yanzu, rabuwa na ne da ke. Mun riga da mun rabu da ke har abada. Bana jin haushinki yanzu akan komai domin dai na tsawaita bincike sosai, na gano cewa ba kya da laifi, sannan kaddara ce ta kuma rigayi fata. A baya na so ki kamar raina zai fita. Haka nan kuma yanzu ma idan na ce bana son ki to na yi ƙarya. Zama ne ba zan iya ci gaba da zama da ke ba saboda ina da matuƙar kishi na gaske. Sannan kuma tun kafin ki kai haka aka kyautar da ke, saboda haka na haƙura na bar wa twins ina. Jin ƙarshen maganar sai sa ta yi saurin kallon inda yake, zuciyarta na bugun uku uku domin a rayuwarta ta tsani a yi mata maganar Rasdin. A duniya babu mutumin da ta tsana sama da Rasdin. Kuka ne ya kubuto mata, ta juya da sauri tana kuka. Shi kuwa binta yayi da kallo, zuciyarsa na harbawa domin har yanzu yana jin ta a ransa. Ramlat ita ma tana kuka ta koma cikin room ɗinta. Roshan goya hannayensa ya akan ƙirjin yana hura iskan bakinsa. Daga bisani ya girgiza kai, shi ma ya nufi hanyar waje, zai nufi part ɗinsu Abba. Rima lokacin da ta koma part ɗinsu bata tarar da kowa a falo ba, kai tsaye room ɗinsu ta haura da gudu. Tana shiga ta tarar da Ummi tana zaune akan kujerar mirror tana makeup. Rima tsayawa kallonta ta yi tare da faɗin, "Amarya, wai shin ba yau za ku tafi gidajen mijinku ba ne?" Ta cikin mirror Ummi take kallon Rima sannan ta ce, "Wato har an ma gaji da ganin mu kenan ko? Abun har da ma kora?" Rima ta ce, "Eh, ai tambaya na yi, ba wai yau ba ne ba." Ummi ta ce, "Ai da ke za mu tafi idan lokacin tafiyar yayi, da ke za mu tafi." Rima turo bakinta ta yi sannan ta ce, Sai dai na iso daga baya, amma ba dai da ni za ku tafi ba." Ummi ta ce, "Oh, ashe dai kin ce sai kin jira dawowar Uncle Din ko?" Kallon gefe ta yi tana tunanin wani abu, daga bisani ta nufi inda Ummi take zaune tana fuskantar mirror. Ta je ta dafa kafaɗarta tana murmushi ta ce, "Kin san me?" Ummi tana kallon ta cikin madubi ta ce, "Me ya faru?" Rima tana rungume da ita tana tsaye ta ce, "Anti Ummi, Allah ya ga zuciyata ina son Uncle Din, amma sakamakon abun da ya faru a tsakaninsa da anti baiwar Allah ya sa gaba ɗaya bana jin sa a raina, amma yanzu na samu wanda zai maye min gurbinsa a cikin zuciyata." Ummi cike da mamaki ta juya da kujerar tana kallon ta ta ce, "Wa kika samu kenan amma?" Rima tana kallon ta ta ce, "Yaya na Roshan." Ummi zaro ido waje ta yi tana kallon ta cike da mamaki ta ce, "What?" Rima ta ce, "Yes, shi da kansa ya ce yana sona, kuma na ga ya iya kulawa da mace da kuma soyayya. Ga yana da sauƙin kai, sai kuma na ji lokaci guda ya kwanta mun a rai. Sannan kuma matarsa Ramlat sai na koya mata hankali. Kin ji irin maganganun da ta kai ke gaya min kuwa? Har ni za ta ce wa jahila mara tarbiyya da ilimi, sannan wai ban je Islamiyya ba, ai wallahi sai na yi maganinta. Ba zan taɓa barinta ba." Ummi sauke numfashi tai tana jinjina zancenta ta ce, "Yanzu kin koma kan yaya Roshan kenan. To amma meye dalilin da ya sa ta zage ki? Haka kuma na ga Ramlat yanzu ta yi sanyi ba kamar baya ba lokacin da antinta Mami take zuga ta." Rima ta ce, "Ƙyale ta kawai, zan rama domin ni bana barin bashi." Ummi ta ce, "Wai ma tsaya, shin a ina kika kwana?" Rima ta ce, "Na je taya su kwana ne." Ummi zaro ido waje ta yi tare da faɗin, "Su waye wai?" Rima ta ce, "Su yaya Roshan mana, a ɗaki ɗaya na kwana da su, hakan ma akan gado, ni da matarsa akan gado, shi kuma yaya Roshan yana akan kujerar ɗakin." Wani irin haɗiyar yawu Ummi ta yi tare da faɗin, "Amma ban taɓa sanin cewa ke mahaukaciya ba ce sai yau. Ta yaya za ki je ɗakin ma'aurata ki ce wai za ki kwana? Ai kin takura musu, kuma ma hakan bai dace ba sam." Rima ta ce, "Hakan shine daidai domin na fahimci akwai ƙwari a cikin ƙwaƙwalwar Ramlat. Kaɗan daga cikin aikina kenan." Ummi ta ce, "Au, kenan da biyu kika yi musu haka? Ai dole ta zage ki domin dai kin yi mata abubuwan da ba kowace mace za ta iya yadda a yi mata su ba. Da farko a gabanta ya yi miki ɗaukar amarya, ya shiga da ke wurin taron al'umma fa, sannan kuma ki je ki kwana a ɗakin su na aure. Haba, haba, abun ya yi yawa ai." Rima gaba ɗaya fuskar ta babu annuri, haka take kallon Ummi rai a ɓace, ganin yadda take ta yi mata magana cikin fushi. Zuciyo.
Zuciyowa ta yi ta juya za ta fice daga cikin ɗakin, sai ta ci karo da mamanta Anti Aisha. Anti Aisha tsayawa ta yi tana kallon ta cikin fushi, daga bisan ta ce, "Ina kika je kika kwana?" Rima tana turo baki ta ce, "Na je na taya su yaya Roshan kwana." Kafin ta kai ƙarshen magana Anti Aisha ta zabga mata mari har sai da ma ta faɗi a ƙasan kafet, tana faɗin, "Kin je kin taya su kwana, ke mahaukaciya ce? Ai yau da safe dama Ramlat ta kira ni a waya tana kuka take sanar mun aika aikan da kika yi musu. Me yasa? Na tsani mummunan hali a rayuwata. Ni ba haka nake ba. Don Allah ki zama mai kyakkyawar hali wanda a duk yanda kika zauna za a yabe ki, ba za a zage ki ba." Tsaki ta ja tsabar takaici, bata ƙarasa magana ba ta fice. Rima tana zaune ƙasan kafet yanda ta faɗi tana dafe da fuskar ta, ga yanda hawaye yake gangaro mata. Ummi ce ta tsuguna tana ta rarrashinta tana bata baki tana cewa ta yi haƙuri. Sai da suka ɗau lokaci suna haka babu wanda ya motsa a cikinsu. Da ƙyar dai Rima ta haƙura ta saka hannuwa tana sharar hawaye ta ce, "Yanzu laifi na ne dan ya yanzu laifi ne dan yaya Roshan ya ce yana so na, ni ma kuma ina son shi?" Kai ka ji wata tambaya. A'a, ba laifi ba ne, sai dai laifi ne don kin je kin kwana a ɗakin matansa. A nan za mu dakata, mu haɗu da ku a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.